Wannan kuɗi da aka bamu, Allah shi amfana mu. Abin da aka yi niyya kansu, Ubangiji Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa mu ma ɗan watanni kaɗan kaɗan mu ma masu mu halhaɗa mu ce yau ga su nan, mu ma mu zo mu ba da wani tallahin gami. Ubangiji Allah ya taimaki Gwamna Radda, Allah Ubangiji ya ƙara bashi nasara, Allah ya ɗauka mashi, Allah ya kawo mu lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimake
Matan da suka amfana da tallafin kuɗi domin yin jari sun yi dandazo domin yi ma Hajiya Binta Hussaini Ɗangani godiya akan samar masu da jarin da ta yi daga gwamnatin jihar Katsina. A lokacin da suke bayyana jin daɗin su akan irin wannan abin alkhairi da aka yi masu, sun bayyana hakan a matsayin wani abu da aka yi masu domin tallafa ma sana'arsu.
Mun gode sosai wa'annan kuɗi da aka bamu. Mun gode sosai, Allah ya ƙara kuɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah Ubangiji ya kauda sharrin maƙiya.
Da take karɓar godiyar daga matan da suka amfana, wakiliyar Hajiya Binta Hussaini Ɗangani ta bayyana jin daɗin ta akan irin yadda matan suka taru domin yi masu godiya.
Niyya kuka ce za ku je ku kai mata godiya. To sai muka ga kuma kamar yawan ku haka, a ce duk kun tafi cikin gari, kamar kun ga za a ɗan wahalar da ku. Sai muka ga ƙarar mu mu zo. Za ku je mana godiya ne, amma ƙarar mu mu zo mu anshi godiya, ko ba haka ba? Saboda abin alfahari ne yau a ce ka yi ma mutum alkhairi kuma ya ce maka ya ma gode. Ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne. Mu ma kuma mun gode ƙwarai da yadda kuka yadda da mu, kuka zo kuka yi training, aka koya muku sana'o'i wanda kyauta ne aka koya muku, ba wanda ya biya komai. Sai aka ce ku biya ku yi certificate, ko kuka biya kuka yi certificate ɗinku, sannan kuma aka kai aka yaye ku. Ranar yaye kuma gwamna ya muku alƙawari, kuma ya cika alƙawari. To mu ma yanzu fa za mu yi bacci sosai, saboda da can ba ma bacci, saboda muna ta ganin sako bai zo ba, sako bai zo ba, amma da sako ya zo, wallahi yanzu kowa zai yi bacci, saboda alƙawari ya cika kenan ko?
Haka zalika, matan sun yi amfani da damar da suke da ita wajen yi ma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda godiya akan irin wannan ƙoƙari da ya yi na basu jari domin su inganta sana'arsu.
Ubangiji Allah ya taimaki Gwamna Radda, Allah Ubangiji ya ƙara bashi nasara, Allah ya ɗauka mashi, Allah ya kawo mu lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimake kowa da kowa.